نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan yammaci, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsir suratul Hajji, da je muka fara tafsirin aya ta farko, ba mu kammala ba lokaci yayi. Kafin mu shiga tafsiri, akwai sanarwa dangane da littafin tafsiri na Awdahul Bayan li Ma'ani wa Hidayatil Qur'an, wato fayyataccen bayani na ma'anoni da shari'ar Alqur'ani, wanda aka buga kuma ya shiga hannun mutane da dama a cikin 06. To kamar yadda muka taɓa faɗa a wata munasaba cewa akwai da dama waɗanda za su buƙaci a ce an ware izu 5 na ƙarshe, musamman ma yara da suke karatu a Islamiyya da mata da suke karatun Islamiyya da ma manya waɗanda za su buƙaci wannan izu guda, wato izu 5 na ƙarshe, wanda shine yawanci ake fara haddacewa. Kuma akwai buƙatar a ce an samu wato iya wannan izu 5 ɗin, saboda tafiya da shi makaranta zai sauƙin ɗauka kuma zai fi sauƙin mallaka sama da sifilin guda 6 gaba ɗaya. To tuntuni mun ware waɗannan izu guda 5, muka bayar da shi matba'a inda za a buga shi kamar yadda aka buga wannan izu 60 ɗin, wato a yi shi da kamanni da kala da komai ya zanto kamar wancan, sai dai shi izu 5 ne na ƙarshe. To Allah da ikonsa an buga a Beirut kamar yadda aka buga wancan, kuma ya iso ga kofi nan kamar yadda kuke gani, izu 5 ne. Saboda haka ga masu son aikata alkhairi wanda suna nan da yawa cikin al'ummarmu, suna iya su sayi kofis su rarraba a makarantun islamiyya da makarantun matan aure da makarantun tahfiz na alkur'ani ga yara da yara da mata, domin su san abin da suke karantawa. Lokaci yayi da ya kamata musulmi a ko'ina suke hankalinsu ya koma kan alkur'ani. Ba mu da mafita daga halin da muke ciki in ba komawa ga Allah ba. Bawa kuma yana koma ga Allah ne ta hanyar alkur'ani, saboda shine sako na ƙarshe da Allah subhanahu wataala yayi wa ɗan adam magana da shi. Saboda maganar Allah ce ta ƙarshe zuwa ga ɗan adam. Saboda komawa gare shi kuma ba zai yiwu ba sai da sanin ma'anoninsa da irin shiriyar da ya kunsa. Haka muna kira ga waɗanda Allah subhanahu wataala ya horewa, masu hali da shuni, da manya-manyan masu riƙe da mukaman siyasa, da manya-manyan ma'aikatan gwamnati da ƙanana, wanda duk Allah ya kore masa ya sayi adadi mai yawa domin ya raba a makarantun Islamiyya, musamman ma a wannan wata na Alƙur'ani da muke ciki, watan Ramadan. Allah subhanahu wata'ala ya sa a dace. Wanda yake so ana iya zuwa binan kasuwar littattafai ta kasuwar Kurmi, in aka tambayi wajen Hamza Abubakar da yake shine wakilin da yake ɗawainiyar buga littafin. Saboda haka za a samu ko kofi nawa ake so a hannunsa. Allah ya samu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah subhanahu wata'ala yace ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Ya ku mutane, ku kiyaye dokokin ubangijinku, ku kiyaye dokokin ubangijinku. Inna zalzalata as-sa'ati, lalle girgizar ranar tashin alkiyama, shay'un azim, abu ne mai girma. Yawma tarawnaha, ranar da za ku ganta, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kowace mai shayarwa za ta manta abinda ta shayar, wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha, kowace mai ciki kuma za ta sauke abinda ke cikinta, wato za ta haife abinda ke cikinta. Wa taran nasa sukara, za ku ga mutane suna tangadi, wa mahum bisukara, alhalin ba a buge suke ba, walakin na azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ce mai tsanani. Kamar yadda muka fara tafsirin wannan aya a jiya, Allah subhanahu wataala ya buɗe wannan sura da kiran mutane gaba ɗaya. Wannan ya ƙunshi mutane na lokacin da alƙur'anin yake sauka har zuwa tashin alkiyama, ya ƙunshi muminai, ya ƙunshi waɗanda ba muminai ba, manya da ƙanana, maza da mata, kowa ya shiga cikin wannan kira, ya ayyuhan nasu. Farkon waɗanda wannan kira ya lizimta ya shafa su ne mushrikai masu haɗa Allah da wani, domin abin da ake buƙata a wajensu na kiyaye dokokin Allah ya fi girma, saboda su ne suka haɗa Allah da wani, suka ɗauki wani Allah abin bauta ba Allah ba. Sannan kuma sauran waɗanda suke masu saɓan Allah, waɗanda suke sakaci da bin umarnin Allah, sannan sauran muminai masu biyayya ga Allah subhanahu wataala, dukkaninsu Allah subhanahu wataala yana kiransu da su kiyaye dokokinsa, kowa gwargwadon halinsa. Allah ce ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Allah ce Ubangijinku, Ubangiji shine wanda ya halitta, ya halicci mutane, ya halicci kowa da komai daga babu, sannan kuma shine mai ɗaukan ɗawainiyar komai ta hanyar bayar bashi abin da yake da buƙata, wanda rayuwarsa ba za ta tsayi ba sai da shi. Wannan shine ar-rabbu. Ubangiji ya jingina wato ya jingina waɗannan halittu da ya kira zuwa gare su zuwa ga wannan suna ar-rabbu, domin jan hankali, fahimci cewa Ubangiji subhanahu wataala mai tarbiya ne, saboda haka abinda duk zai faɗa maslaha ce gare su. Sannan kuma ya zanto akwai har ila yau jan hankali da nuna wa mutane ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi musu, don haka su bi dokokinsa, babu wani abin da zai yi umarni da shi face a nan maslahar su take, babu kuma abin da zai hana su face akwai cutarwa a cikinta. At-taqwa, abin da ake cewa at-taqwa, at-taqwa shine kalma ce da aka ciro ta daga alwiqaya. Alwiqaya shine shamaki, shine shamaki, shine garkuwa. Mutum ya sanya shamaki tsakaninsa da abin da yake jin tsoro, abin da yake tsoron ya cutar da shi, ko kuma ya abin da yafi ƙarfinsa, ya sanya shamaki tsakaninsa, kamar yadda ake sa takalmi domin ka a taka wani abu mai cutarwa, ka a taka kaya ko a taka wani dutse ko wani abu mai cutarwa, kamar yadda ake sanya kaya domin su kare ka daga zafi ko su kare ka daga sanyi ko daga wani abu wanda zai cutar da kai. Waja'ala lakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Allah ya sanya muku tufafi, wato riguna waɗanda suke kare ku daga zafi. Sai Allah ce taqikum, suke kare ku, kaga taqikum daga taqwa ne. Wa sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum, da kuma tufafi ko.
Ko riguna waɗanda suke, wato riguna na silke waɗanda suke kare ku daga makami lokacin yaƙin ku. Farkon abinda wannan kalma ta taqawa ta kunsa shine tsarkake Ubangiji subhanahu wata'ala daga dukkan wata tawaya, daga dukkan wata tawaya. Mafi girman tsarkake Allah subhanahu wata'ala shine tsarkake shi daga shirka, tsarkake shi daga abokin tarayya. Mutum ya yarda cewa Allah shi kadai ne a samuwarsa, shi kadai ne a ayyukansa, shi kadai ne ya cancanta a bauta masa. Yana daga cikin sirrin da yake cikin Alkur'ani, zamu ga wannan sura, a Suratul Hajji, gabaninta akwai Suratul Nisa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe ta da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Zaga a cikin rabin Qur'ani na farko, nisfin farko, wato rabi na farko daga sama, zaga Suratul Nisa ita ce ta huɗu, daga Fatiha sai Baqara sai Ali Imran sai kuma Suratul Nisa. Sai aka buɗe ta da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ku mutane ku kiyaye dokokin ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ɗaya. Sannan a rabi na biyu, wato rabin Alkur'ani na biyu, kaso na ƙarshe, zamu ga shi ma wannan ita ce sura ta huɗu. In ka ɗauko Maryam, Daha, Al-Anbiya, sai kuma wannan sura ta Al-Hajj, ita ma aka buɗe ta da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Zamu ga ta farko sai aka alakanta wato kiranka da ka kiyaye dokar Allah subhanahu wataala, aka alakanta ta da bayyana maka mafarinka. Mafarinka ce ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku ji ku kiyaye dokokin Allah wanda ya halicce ku daga rai ɗaya. Kaga wannan shine mafarin dan adam. Sannan wannan kuma ta biyun sai aka alakanta ta da makomar dan adam. Taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim. Saboda haka aka fara da wacce take da alaka da mafarar dan adam, ita ce Suratul Nisa'i, sannan kuma sai wacce take da alaka da makomar dan adam, ita ce Suratul Hajj. Wannan duk da cewa magana mafi rinjaye ta malamai shine tartibin Alqur'ani ba tauqifi ba ne, tawfiqi ne. Wato sahabbai su suka ijtihadi wajen jeranta surorin Alqur'ani, ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shine ya jeranta farkon sura har zuwa ƙarshe. Wannan lokacin da aka hada Alqur'ani, musamman lokacin hadawa ta biyu ta Sayyidina Usman, aka yi wannan tartibi. To amma Ubangiji subhanahu wataala yana kishin littafinsa, babu shakka zai kinsa wa waɗanda za su yi wannan aiki abin da ya dace ko ya fi dacewa dangane da littafinsa. Saboda haka tartibinsa zai zo da kunshe da irin sirrukan da ke cikin Alkur'ani. Shi yasa za mu ga malamai sun ba ma wannan nahiyar muhimmanci, wato suna ƙoƙarin su alakanta farkon sura da ƙarshen ta, farkon surar da ta ƙare da kuma farkon wacce za ta fara. Suna ƙoƙarin su faɗi alaƙar da take tsakaninsu da kuma munasabar da suke tsakanin ayoyi, duk da cewa tartibin ayoyi ba daidai yake da tartibin suwar ba. Tartibin ayoyi wannan magana mafi rajihi shine cewa wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake cewa aya kaza a sa ta a guri kaza. Amma tartibin suwar, jeranta surori, wannan aikin sahabbai ne, kuma kusan aiki ne da suka yi ijma'i a kansa. Allah kuma yana tsare ijma'in wannan al'umma daga fadawa cikin kuskure. To za mu ga malamai sun ba da wannan tartibi muhimmanci. Ka duba littafin Nazmud Durar na Al-Biqa'i, za ga cewa ya gina tafsirin sa ne akan wannan, ya gina tafsirin sa akan fadar munasaba da take tsakanin aya da aya da sura da sura. Akwai littafin Suyuti, Marasidul Ittila bi dhikri maqati' as-suwari, maqati' al-ayi was-suwar, wanda shi ma ya rubuta shi ne domin bayanin sirrukan da ke tsakanin ko kuma munasabar da take tsakanin kowace sura da sura mai biye mata, ko aya da aya da take biye mata. Allah subhanahu wata'ala ce inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim, lalle girgizar ranar alkiyama abu ne mai girma. Wannan jumla ce ta'liliya, kamar Ubangiji subhanahu wata'ala a nan yana faɗa mana dalilin da yasa ya ce mu kiyaye dokokinsa, mu kiyaye dokokinsa Saboda a gabanmu akwai wata girgiza, akwai wasu abubuwa manya-manya masu ban tsoro. Su ne girgiza da ban tsoro da firgici da zai kasance a lokacin zuwan alkiyama. Wannan girgiza da ban tsoro da waɗannan abubuwa da za su yi ta faruwa, babu abin da zai kuɓutar da mutum a lokacin sai taƙawarsa. Taƙawarsa ita kaɗai ce za ta ba shi kariya daga wannan. Shi yasa Ubangiji ya ce to ku kiyaye dokar Allah, ku samar wa kanku taƙawa, saboda inna zalzalatas sa'ati shay'un azim. Wannan rana idan ta zo, wannan girgiji idan ya zo, to babu wani abin da zai kare ɗan adam ya tsirar da shi sai wannan takawa, wanda shine bin Allah da yin abin da ya umarni da shi da hana abin da ya hana, ya da hanuwa daga abin da ya hana. Malamai sun yi saɓani wajen tantance wannan girgizar da Allah yake magana akan ta a nan wacce ce, shin za ta kasance ne gabanin tashin alkiyama ko ko za ta kasance ne bayan tashin alkiyama, wato lokacin da alkiyama ta riga ta tsaya, abubuwan da za su faru a yinin, a ranar. To malamai sun yi saɓani wajen tantancewa. Wasu suna ganin a nan ana maganar irin abubuwan tsoro da za su faru lokacin da alkiyama za ta tsaya, lokacin da ta tunkaro, akwai abubuwa da za su faru waɗanda za su shigar da firgici da tsoro da razani a cikin zuciyar mutane. Suka ce ita ce zalzalatu sa'a da Allah subhanahu wata'ala yake magana akai. Ce wasu kuma sun tafi akan cewa ana nufin girgizar, wato zalzala din ana nufin girgizar ƙasa da ƙasa da sama da ƙasa da dukkan wasu halittu manya-manya za su rikirkice, za su canza salo, za su canza kamanni. Wasu daga cikin malamai sun zaɓi magana ta farko cewa wannan Allah yana maganar abin da zai kasance ne kafin, wato tsananin abin da zai faru a cikin abin nan a ranar alkiyama na firgici da tsoro. Wannan shine zaɓin Ibn Kathir, shine kuma zaɓin Shankiti rahimahullah. Suka ce Shankiti ce ma'anar wannan zalzala din shine shiddatul khawfi wal hawli wal faza, tsananin tsoro da firgici. Ba wai ana nufin girgizar abin da zai faru na girgizar ƙasa ba ko tsatsagewar sama da sauransu, a'a, tsoro da firgici da razana da za ta shiga cikin zukata, domin wannan shi ma ana kiran shi zilzal. A ƙa'idar larabci akan kira wannan ma zalzala, wato girgiza, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana abin da ya faru ga musulmi a ranar Ahzab, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Kaga Allah ya ce iz ja'ukum min fawqikum, yayin da suka zo muku ta saman ku, wa min asfala minkum, da kuma ta ƙasan ku, wato suka zo muku ta sama da ƙasa. Wa iz zaghatil absaru, lokacin da idanuwa suka yi tsuru-tsuru saboda tsoro, wa balagatil qulubul hanajir, zukata suka zo makoshi, suka zo wuya-wuya saboda firgici, wa tazunnuna billahi dhununa, kuka riƙa yi wa Allah zace-zace, hunalika ibtuliyal mu'minuna, to a nan ne aka jarrabu mu'minai, wa zulzilu, aka kuma girgiza su zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani. Kaga a nan girgiji a nan ba girgizar ƙasa bace, ba ta sama da ƙasa bace, a'a, zukata ne suka raurawa, suka firgita saboda tsoro na abin da ya tunkaro su na waɗannan gangankon taron gayya da su Qurayshawa suka yiwo. Saboda haka suka ce to tunda ana kiran firgici da tsoro da zai fada cikin zukata da zilzal, to nan ma hakan ake nufi. Wa zulzilu ana nufin abin nan, inda zalzalata sa'ati ana nufin firgici da tsoro da zai kama zukata a ranar gobe kiyama ake nufi. Wasu kuma suka ce ana nufin girgijin ƙasa ita kanta ƙasar za ta girgiza, wanda wannan shine zaɓin wasu daga cikin malaman tafsiri, kamar Al-Wahidi a cikin tafsirinsa Al-Basit, kamar As-Sam'ani a cikin tafsirinsa, da Al-Baghawi da Razi da Ibn Ashur da wasu daga cikin malamai. Har ma Ibn Atiyya yana cewa wannan shine ra'ayin yawancin malaman tafsiri, cewa girgizar da ake magana a nan ita ce girgizar ƙasa. Yace inna zalzala hiya kalma ahudati fi dunya illa annaha fi ghayati shidda. Wannan Ibn Atiyya kenan yake cewa zalzala din, girgizar da ake nufi ita ce girgizar da aka saba gani a duniya, sai dai wannan tafi kowace tsanani, tafi kowace tsanani.
Al'allama Shanqiti alaihi rahmatullahi a cikin littafin sa Adwa'ul Bayan yana ƙara fayyace ma'anar wannan ayar, inda yake cewa malamai sun yi saɓani dangane da wannan girgizar da aka ambata. Shin ita ce girgizar da za ta kasance bayan mutane sun tashi daga kaburburansu, an tattara su zuwa ga Allah subhanahu wataala, zuwa ga farfajiyar alkiyama domin a yi musu hisabi, ko kuma ita ce girgizar ƙasa wadda za ta kasance kafin tashin alkiyama? Ta bayan tashin alkiyama, wannan bayan mutane sun tashi daga kaburbura an tattara su a filin farfajiyar alkiyama za a yi musu hisabi, a lokacin zukata za su cika da tsoro. Wasu suka ce ita ce Allah yake magana a nan, ya ce lalle wannan al'amari ne mai girman gaske. Wasu kuma suka ce a'a, ta kafin tashin mutane da kaburbura ne, yayin da alkiyama ta zo tashi, yayin da Allah ya so ya gaba ɗaya ya wargaza tsarin duniya duka, wannan tsarin da muka daɗe muna ganin shi yana tafiya ba tare da canji ba, Allah zai rusa shi. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, ranar za a canza sama ba wannan, ƙasa ba wannan ba, sama ba wannan ba, Ubangiji ya canza tsarin su. Suka ce to wannan ake nufi ko waccan? To wasu daga cikin malamai sun tafi kan cewa zalzala ita ce wacce za ta kasance a ƙarshen kwanakin duniya, wato idan duniya ta zo ƙarewa, lokacin da alamomin alƙiyama manya-manya suka bayyana. Wannan shine faɗar wasu daga cikin malaman tabi'ai kamar Alqama ibn Waqqas, kamar Sha'bi, Amir ibn Shurahil ash-Sha'bi, kamar Ibrahim an-Nakhai, kamar irin su Ubayd ibn Umair da Ibn Jurayj, Abdul Malik da sauransu. Suka ce wannan ita ake nufi, wato rikicewar tsarin duniya daga wannan tsarin da muke gani na hudowar rana daga mahudarta da mafadarta da tafiyar wata da taurari da sauran abubuwa yadda suke gudana bisa tsari. To wannan girgiza su da wargaza su shine Allah yake magana anan, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Kaga wannan tun kafin ma a tsaya a farfajiyar alkiyama domin hisabi kenan. To al-allamatu shinqiti yake cewa wannan magana tana da wajahi, wato magana ce a bar a duba ta, domin tana da wasu abubuwa da suka zo na alkur'ani da suke tabbatar da wannan. Sai dai babu wani dalilin da yake tabbatar da cewa a nan ita ɗin ake nufi, a nan wannan abin ake nufi, illa ma iska ce dalilin da aka samu yana nuna akasin haka ne. Su dalilin da suka kawo hadisi ne wanda yake za'ifi, wanda bai halatta a yi hujja da shi ba. To wannan ƙauli na cewa ana nufin girgiza ta kafin tashin alkiyama shine zaɓin wasu daga cikin malamai, kamar yadda muka ce shine zaɓin wasu daga cikin tabi'ai kamar Alqama, kamar Amir ibn Shurahil ash-Sha'bi, Ibn Jurayj, Ubayd ibn Umair da wasu daga cikin tabi'ai. Daga cikin malaman tafsiri ma akwai wanda suka tafi akan wannan tafsirin kamar Sam'ani da Ibn Juzay da Ibn Ashur, wanda Qurtubi yake cewa shine maganar jumhur. Suka ce wannan idan duniya ta zo tashi, kamar yadda Alqur'ani a gurare daban-daban ya gaya mana cewa Allah subhanahu wata'ala zai kirkita ƙasa, zai ainihin girgiza ƙasa, a niƙe duwatsu lilis, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Idan aka girgiza ƙasa girgiza wata ƙasa ta fitar da nauye-nauyen cikinta, mutum ɗan adam ya riƙa cewa malaha, me ya same ta ne? A ranar ne take ba da labaranta. Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'atil waqi'a wa inshaqqatis sama'u fa hiya yawma idhin wahiya. Zace aka daga ƙasa da duwar watsu aka dandake su dandaka ɗaya, a ranar mai aukuwa kuma ta auku. Wa inshaqqatis sama'u, sama ta tsage, fa hiya yawma idhin wahiya, a ranar za ta zama wahiya, wato mai rauni ƙwarai da gaske. Yawma tarjuful ardu wal jibalu wa kanat al jibalu kathiban mahila, yawma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa qulubun yawma idhin wajifa absaruha khashi'a. Kace to waɗannan sune abinda Allah subhanahu wataala yake magana da zalzalatis sa'a. Yasalunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. Suna tambaye ka game da duwar watsu. Yasalunaka 'anil jibali, suna tambaye ka game da waɗannan duwar watsu, in alkiyama ta zo ina za a kai su.
Faqul, ka ce, yansifuha rabbi nasfa, ubangiji na zai nike su tilis, wa yadharuha qa'an, ya bar ƙasa ta zama fili fetal, la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga wani kwari ko tudu akan ta ba, babu kwari ko tudu akan ta. To suka ce wannan shine abinda Allah subhanahu wataala ya bada labari, kuma shine anan ya dunkule yace inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Wasu kuma da suka ce ana nufin firgici da tsoro da zai kama zukata da gobe kiyama, ba wannan da zai kasance na farko ba, a'a, wannan bayan an tashi daga cikin kabari, an tattara mutane a filin hisabi, a lokacin tsoro da firgici da razana zai shiga cikin zukatan kowa. Wannan shi ake nufi da zalzala. Sai domin wannan tsoron da yake samun zukata akan kira shi zilzal, kamar yadda muka ambata a waccan aya ta suratul Ahzab. Suka ce kuma wannan shine ya tabbata a hadisi sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya bayyana haka. Hadisin shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa sahabbansa bayan sun fita wata tafiya, sai yake cewa da su, ya ku mutaya, yake cewa da su, Allah subhanahu wataala zai ce ya Adam, ya kai Adamu. Annabi Adam ya ce labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadayka, amsawarka bayan amsawarka, da'a gare ka bayan da'a gare ka, kuma alkhairi duka ya tattara a hannayenka. Sai Allah ce da shi ib'ath aw ukhruj ba'th, akhrij ba'th an-nar, ka fitar da 'yan wuta daga cikin zurriyarka. Annabi Adam ya ce wa ma ba'thun nar, suwaye kuma 'yan wuta a cikin zurriyata? Allah ce da shi min kulli alfin tis'ami'atin wa tis'atan wa tis'in, daga dukkan mutum dubu, duk dubu ka fitar da 999, waɗannan su ne ‘yan wuta. To a daidai lokacin fa'inda hu ya shi sagir, a lokacin yaro ƙarami zai yi furfura saboda tsoro. Wata za'u kullu za ta hamlin hamlaha, kowace mai ciki ta sauke cikinta ta haifar da ciki. Wataran nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Kaga mutane na tangadi suna tambele, amma fa ba bugaggu bane na sun sha giya, a azabar Allah ce mai tsanani. Sahabbai suka tsorata, suka firgita, suka ce ya rasulullahi wa ayyuna zalikal wahid, cikin dubu mutum ɗaya ne zai kai labari, wane ne a cikin mu ɗayan nan, wane ne zai zama ɗayan nan? Tsoron tun daga lokacin ya fara kama su. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su abshiru, albishirunku, ku daina bakin ciki, ku yi farin ciki, fa inna minkum rajulan wa min ya'juj wa ma'juj alfan. Idan an samu ɗaya cikin ku ya tafi wuta, za a samu dubu daga cikin yajuj wa majuj za su tafi wuta. Wato wannan yawan tarkacen ba daga cikin ku za a same su ba, za a samu mafiya yawancinsu ne daga yajuj wa majuj da sauran tarkacen ‘yan wuta. Sannan sai annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, inni arju an takunu ruba'a ahli aljanna, lalle ina muku fatan ku zama kaso 1/4 na ‘yan aljanna. Fakabbarna, Abu Sa'id al-Khudri yace sai muka yi kabbara. Annabi ya sake cewa da su arju an takunu thulutha ahli aljanna, ina muku fatan ma ku zamo kaso 1/3 na 'yan aljanna. Fakabbarna, nan ma suka yi kabbara. Faqala, annabi sai ya sake ce musu arju an takunu nisfa ahli aljanna, ina muku fatan ku zamo ku ne rabin 'yan aljanna. Fakabbarna, sai muka sake yin kabbara. Wato in aka tara mutanen duniya tun daga farko har zuwa ƙarshe, daga farkon halitta har alkiyama ta tsaya, to rabin mutumin ɗan adam da Allah ya halitta da aljan da mutum, rabin su duk Wanda za su shiga aljanna al'ummar annabi ne. To shine annabi ya sake kwatanta musu ya ce ma antum fin nas illa kash-sha'rati as-sauda fi jaldi thawrin abyad aw kash-sha'rati al-bayda fi jaldi thawrin aswad. Ce ku a cikin mutane kamar ku kamar zirin gashi ne baki a jikin wato fatar wato sa bijimin sa, sirin gashi baki a jikin fatar bijimin sa fari, ko kuma zirin gashi fari guda ɗaya a jikin bijimin sa baki. Saboda yawancin waɗanda za su tafi aljanna ku ne, ku kuma ba yawa ne ku ba. Kaga ashe mafi yawancin za su tafi aljanna kenan. Waɗanda za su tafi wata ɗin a yawancin al'umma suke. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi Yajuju wa Ma'juj, ya ce yawan su a duk inda suka shiga sai sun kowa sun fi komai yawa. Ma kana ta fi shay'in illa katharata, ba inda za su shiga face sai sun fi komai yawa. To daga ciki ne za a kwaso. Wannan yana nuna cewa Yajuju wa Ma'juj su ma suna daga cikin zurriyar Annabi Adam alaihi salam. Saboda haka wannan hadisi karara daga cikin fassarar da Annabi yayi ma ayar nan ya nuna cewa a cikin ranar gobe alkiyama ne, ba kafin ayi tashin alkiyama ba, ba kafin ayi tashi mutane daga kaburbura ba, a'a bayan an yi tashi, domin a lokacin ne Allah zai ce wa Annabi Adam akhrij ba'than nar, ka fitar da 'yan wuta. Wannan bayan an riga an tashi daga kaburbura ne. Kaga Annabi sai ya karanta wannan aya, wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. To samun wannan hadisi shi yake yanke dukkan wani saɓani na cewa kafin ne ko bayan ne. Waɗanda suka ce kafin ne sun kawo wasu abubuwa lalle da za su kasance na girgizar ƙasa da canjin yanayi da canjin zamani da canjin ɗabi'a da dukkan wani abin da yake sunna ce ta Ubangiji da aka saba gani duk ta canza. Wannan ayoyi da yawa sun tabbatar da wannan Alƙur'ani. Amma kuma a nan inna zalzalata sa'ati shay'un azim, me ake nufi? Ana nufin wannan. Akwai malaman da suka ji tana iya ɗaukan duka ma'anar biyu, tana iya ɗaukan na farko, tana iya ɗaukan wannan, tana iya ɗaukan na farko da zai kasance shi ma zalzalata sa'ati ne, sannan kuma wannan da zai kasance a ranar gobe kiyama na firgici da tsoro da zai cika zukata, shi ma yana daga cikin zalzalata sa'a wanda Allah ya ce shay'un azim, abu ne mai girman gaske. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce tuhsharuna hufatan uratan ghurla, za a tashe ku ranar gobe kiyama babu takalma a kafafuwanku, kuma tsirara haihuwar uwarku, sannan kuma ghurlan kowa da lobarsa. Aisha radiyallahu ta'ala anha tace ya Rasulullahi, ar-rijalu wan-nisa yanzuru ba'dhum ba'dan, ar-rijalu wan-nisa yanzuru ba'dhum ila ba'd. Haka za a tashe mu da irin wannan yanayi, maza da mazanmu da matanmu muna kallon juna. Annabi ya ce da ita al'amru ashaddu min an yahummahum zalik, al'amarin ya tsananta, wannan abu ma ai ba zai zo musu ba, ba wanda zai zo wani wanda irin kaya, wani irin kamata kake da shi, ko a wace irin yanayi kake da shi, kowa ta kansa yake, kowa nafsi nafsi yake, kowa a lokacin ta kansa yake. Allah ya ci gaba da suranta yadda wannan tsoron zai kasance. Aka ba da wani misali can a farko an faɗi abin a dunkule, zalzalata sa'ati shay'un azim, wanda an bar abin a dunkule, sai kuma Ubangiji subhanahu wataala sai ya ba da hoto na yadda abin zai kasance, wato aka kusanto da ma'anar abin da hoton abin ga kwakwalwar kai mai sauraro ko mai karatu. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da za ku ganta, ranar da za ku ganta, wannan damiri na ha yana koma zuwa ga zalzala din, wannan girgizi na alkiyama, ranar da za ku gan shi, a ranar tadhhalu kullu murdi'atin, duk wata mai shayar da ɗanta za ta manta abin da ta shayar, za ta ɗimauce, ta rikice saboda tsananin tashin hankali da baƙin ciki da ta shiga da abin da idanta ya nuna mata. Tare da cewa uwa Allah subhanahu wata'ala ya mata halitta Ta tsananin tausayin ɗanta, musamman ma ɗanta da take shayarwa. Abu ne mawuyacin gaske wani abun ban tsoro ya zo ta watsar da ɗanta ta gudu, ko ta manta da shi ta yi ta kanta. To amma kuma ga wani ban tsoro nan wanda zai sa ta manta da abin da take shayarwa, duk da tsananin irin san da take masa, irin yadda ake ganin tana kankame masa a duk wani rintsi da hali. Ka duba duk wani yanayi da za a ce ga mace da ɗa jariri a hannunta, wani rintsi ba za ka ga tayar da shi ta gudu ba, sai dai ko menene ya cin musu tare. In akwai yadda za a yi ya kuɓuta, ita ta halaka za ta yi. Sau nawa ne iyaye suke jeho ‘ya'yansu daga windo idan wata gobara ta suka gaba mafita, su su yi ƙoƙarin yadda ‘ya'yan za su tsira ko da su za su halaka. To amma ga wani tsoro nan wanda ya saba da kowane irin ruwan tsoro, shi a cikinsa tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha, kowace mai ciki kuma za ta haife cikinta. Wato matar da take da ciki, lokacin da cikin ya kai ta haihu ko bai kai ta haihu ba, to za ta yi barinsa, za ta yi barinsa. Saboda mai? Saboda tsananin tsoron da yake cikin wannan. A ƙa'idar Larabci suna da yadda suke ambatan sifofi. Idan sifa ta zanto sifa ce da mace ta tibanta da ita, ba a sifanta namiji da irin wannan sifa, to ba sa ƙara masa ta a ƙarshe. Za su ce imra'atun ha'id, saboda haila wani abu ne da mace kawai ke yin sa, namiji baya yi. Ba a cewa rajulun ha'id, bari in an ji kalmar ha'id a ce wanne namiji ne ko mace, da an ji ha'id an can mace ce. To haka nan hamil, hamil mai ciki, babu rajulun hamil, ba cewa namiji mai ciki. To na an ji hamil an san mace ce, saka ba sa buƙatar su ce hamila. Haka nan murdi' mai shayarwa, mace ke shayarwa, ba cewa namiji murdi', bare a ce a kawo ta don ta bambance tsakanin namiji da mace. To amma a nan sai ba a ce murdi' ba, sai aka ce murdi'atin. Tazhalu kullu murdi'atin, aka ƙara taɗin, duk da cewa a yadda aka san Larabci ce ake murdi'in, amma sai aka ce murdi'atin. To wasu daga cikin malamai suka ce ita al-murdi'a in aka ƙara ta, to ana nufin a lokacin tana tsaka da shayar da shi, tana tsaka. In an ce al-murdi', wannan matar da take shayarwa, ko da ko a lokacin da ake maganar ta ba shayar da ɗan take ba, za a ce ga murdi. Kamar mace a ce ha'id. Ha'id ana nufin macen da ta balaga, ba wai lalle lokacin da ake magana akan ta ana nufin tana hailar ba. Kamar hadisin da ya zo na cewa abu uku suna yankewa mutum sallah, sai aka ce wa mar'atun ha'id, ba ana nufin sai tana al'ada ba, ta yaya zaka iya ganewa? Ana nufin wacce ta balaga. To saboda haka in suka ce murdi'a, to suna nufin a lokacin tana tsaka da shayar da ɗanta. To dana a nuna maka irin tsoron da ake da take ciki, ake nuna maka irin girman tsoron, sai aka ce wa tada'u tazhalu kullu murdi'atin, wato matar da take tsaka da shayarwa, ba wai matar da take mai shayarwa ba, a'a tana ma tsaka da shayarwa, ta sa wa ɗan mama a bakinsa. Amma duk da haka in guri ya hargitse, rikici ya rikice, za ta manta da wannan abin da take shayarwa. To shi yasa a nan malamai suke cewa al-murdi'a allati hiya fi hal al-irda mulqimatan thadiya as-sabi, matar da take ciki ce murdi'a wacce take tsaka da shayarwa ta sa wa danta wato mama a bakin sa. Wal murdi'u allati sha'nuha an tarda, an turdi. Murdi'a kuma ita ce wacce take abin da murdi'a ita ce wacce take shayarwar, wa in lam tubashir al-irda'a fi hal wasfiha, koda ko a lokacin da ake magana akan ta ba shayarwar take ba. Sai aka ce maka murdi'a liyadulla ala anna dhalika al-hawl idha fuji'at bihi hadhihi wa qad alqamat ar-radi'a thadyaha naz'athu an fihi. Sai aka ce maka murdi'a ana nufin cewa ga mace ma Da ta riga ta sanya wa ɗanta mama a bakinsa, amma saboda tsananin tsoro ta watsar da shi. Ko kuma allati arda'at, amma arda'at game da abin da ta shayar, wato ɗanta kenan. Shi yasa suka ce a ce murdi'a ɗin yafi a ce murdi, dan a hakan za a fi fito da tsananin tsoron da yake ciki. Sannan Allah ya ce wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. Abin tambaya a nan, shin mata za su haihu a ranar gobe kiyama? Idan mun ce wani abin zai faru a ranar gobe kiyama ne, in an ce kafin tashin alkiyama ne, kamar yadda kaulin wasu malamai suka faɗa, kaga wannan babu wani abin mamaki. Alkiyama za ta zo wasu matan da ciki ya tsufa, wasu kuma da ciki farko farkon ciki, wasu suna tsaka tsaki. Alkiyama za ta riski wannan. Saboda haka waɗannan a ce sun yi bari duk babu matsala a nan duniya ne. To amma a lahira fa ana haihuwa bayan an tashi alkiyama a haifi wani kuma, to shi dan lahira ne ko dan duniya? Dan duniya ne. Shi wanda za a haifa shi wani irin hisabi za a masa kenan an tashi a ce me ka aikata ko me baka aikata ba. To suka ce idan ana nufin a nan duniya ne abin zai kasance kafin alkiyamar ta tsaya a tashe kabar a je farfajiyar sa abin nan hisabi, kaga wannan babu iskali. Amma idan ana nufin bayan an tashi ne, to shi ne wasu suka ce to ko ana nufin matan da suka mutu da ciki, ana nufin matan da suka mutu da ciki, to ma wannan yana da rauni. Na biyu, ana nufin a suranta maka tsananin yanayin tsoron ne, ba wai ana nufin haihuwar ce za ta kasance a lokacin ba, ana nufin tsoron da zai iya sa mata bari, tsoron da zai iya sanya mai shayarwa duk da yadda take son ɗanta ta fita a guje ta bashi. Saboda haka hoton ake so a kawo maka a ƙwaƙwalwa, ba wai ana son a nuna maka cewa waɗannan abubuwan ne za su faru a lokacin ba. An gane? Kamar da ce wataran nasa sukara wa ma hum bisukara. Ai ba ana nufin sun sha giya ba ne, sun yi tatil suke tambele suke tangadi, a'a, sai yasa aka ce wa ma hum bisukara, ba giya suka sha ba, ba komai, tsoron ne. To haka nan ma ake so a nuna maka cewa tsananin tsoro, da a ce akwai mace mai ciki a lokacin za ta barar, da a ce akwai mai shayarwa za ta watsar da abin da take shayarwa. To wannan wajihin shi yafi. A Larabawa suka ce asabana amrun yashibu fihi alwalid, wani al'amari mai tsanani ya same mu wanda yakan sa yaro ƙarami ya furfura. Suna nun suna ga maka tsananin al'amarin, amma ba suna nufin cewa abin da ya faru ba yaron ya yi furfura. Suna nufin saboda tsananinsa zai iya sanya yaro furfura domin tsananinsa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu al-wildana shiba. Allah ce wataran nasa sukara, zaka ga mutane kuma suna tangadi suna tambele, wa ma hum bisukara, alhalin ba bugaggu ba ne su, walakin azabar lahi shadid, azabar Allah ce mai tsanani. A qira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf, wataran nasa sakra, banda bi fathi sin da kuma iskanil kaf bi ghairi al-alif, wataran nasa sakra wa ma hum bisakra walakin azabar lahi shadid. Sannan sauran makaranta kuma kamar yadda aka saba karantawa sukara, wato zaka ga mutane ka gansu suna tangadi suna layi har kai tsammanin wani abu suka sha suka bugu, saboda hankulansu da suka fita daga jikinsu a dalilin tsananin tsoro ya sa hankalinsu ya bar tare da su, suna tambele kamar wanda ya sha wani abu ya bugu. Wa ma hum bisukara, alhalin ba giya suka sha ba ko kayan maye yasa suke tangadi. To wannan wasu malamai suka ce a nan kamar yadda mai al-Qassab ya ka annukatu dalla yake cewa a nan wannan yana nuna halaccin mubalaga, abin da bature yake cewa exaggeration, kana magana ka kuzuzuta magana ta yadda mai sauraro zai fahimci girman abin da kake faɗa. Ka faɗa abin da alal awaqi ba hakan yake ba, amma kuma kana so ka kusantowa da mutum girman abin ne.
Ka ce kai wani jaki ne, ai ba jakin ba ne, amma kana so ka nuna tsananin daƙiƙancinsa. A ce jakin ne, ka ce a'a ba jaki ba ne, ai ina nufin kamar jaki. An gane? Ka ce kai wani matacce ne, wato bai da wani amfani, bai da wani katabus, duk abin da ka sa shi ba za ka ga wani amfani tare da shi ba, kamar matacce. To kaga ai wani matacce ne, ce matacce ne, ce a ba matacce ba ne, amma kamar matacce. To wannan shine mubalaga, ce wani shedan ne, wani iblis ne, wato saboda tsananin makircinsa da kullakullansa da kitififinsa da kullakullarsa, kai ka ce shedan ne. To suka ce wannan salon alqur'ani ya nuna irinsa, wataran nasa sukara, ce ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Wato tsananin azabar Allah ne ya haifar musu da wannan yanayi da ake gani, wanda har yasa suka rasa hankulansu, zukatansu gaba ɗaya suka zama babu komai in banda tsoro a cikinsu, idanunsu suka fito zuru-zuru, domin rana ce da kowa yake ta kansa, rana ce da uba yake ta kansa, uwa take ta kanta, ‘ya'ya suke ta kansu, miji da mata kowa yake da kansa. La yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Uba ba zai saka wa ɗansa da wani abu ba, ɗa ba zai saka wa ubansa da komai ba. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Ranar da almar'u mutum yake gujewa ɗan uwansa, wa ummihi ya gujewa babarsa, wa abihi ya gujewa babansa, wa sahibatihi ya gujewa matarsa, wa banihi ya gujewa ƴaƴansa. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kowa a ranar akwai abin da ya dame shi, kowa a ranar akwai abin da yake ta kansa. Kaga a nan yadda tartibin waɗannan makusanta ya zo, yawma yafirru almar'u, sai aka ce min akhihi, sai aka ce wa ummihi, sannan sai aka ce wa abihi. A watakila a hankali ya kamata a ce uba, sannan uwa, sannan ko, amma sai aka fara dan uwa, saboda galibi a rayuwa ta bil adama, a rayuwa ta yau da gobe, idan wani abu ya taso wa mutum, dan uwansa ne ke fara kawo masa ɗauki kafin wani. Sai aka fara ambatansa. Uwa aka gabatar da ita akan uba saboda tausayinta ga ɗanta yafi na uba. Akwai abin da zai faru ga ɗa, uba ya kauda kai ya ce ku rabu da shi, ba namiji ba ne, uwa kuma ta damu da shi, ta yi ta neman yadda za ta fitar da shi. In wani bashi ne je ya kuntumo, ta sayar da kayanta, ta sayar da kayan ɗakinta don ya je biya. Saboda ka damuwa da abin da ɗa yake rikitowa, uwa ta fi uba. To shi yasa gabatar da ita annan yana da sirri a cikin yanayin da ake neman taimako. Ce wa ummihi wa sahibatihi, ce sai matarsa, wa banihi da ƴaƴansa. Saboda haka rana irin wannan rana ce mai ban tsoro, dole ne zukata su cika da firgici da razana. Yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula. Ranar da azzalimi zai riƙa cizon dan yatsa, ina cewa ya kai tuna, ina ma na riƙi hanya tare da manzo, ina ma na bi sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, na aiki da koyarwarsa. Ya wailata, ya kai tuna, ina ma ban riƙi wani aboki ba. Laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani, ya batar da ni na ki sauraron wa'azi bayan ya zo min. Wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula, haka shaydan yake banzatar da mutum lokacin da mutum yake shiga cikin wani hali na tasku, yake neman taimakonsa. A lokacin taswaddu wujuhun wa tabyaddu wujuh, wasu fuskokin za su yi baki, wasu fuskokin za su yi fari fat. A lokacin za a aje ma'auni, wa nada'u mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Ranar da za a aje ma'aunai na adalci, babu wani da za a zalunta kowane irin abu. In taku mithqala habatin min khardalin ataina biha Wa kafa bina hasibin. Ko mun kankantar aiki sai an zo maka da shi, an maka hisabi a kansa. Rana ce da za a bujuro da aikin mutum, a rana ce da za a bujuro da ayyuka ƙanana da manya, a danƙawa kowa littafinsa a hannunsa. Sai iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta da kanka kaga aikin da kai, babu wani abin da za a bari. A ranar za a ɗora siraɗi akan doron jahannama, a ranar za a kusanto da aljanna. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahim lil ghawin. A lokacin za a matso da aljanna ga mutane masu tsoron Allah, za su ga sakamakon su gashi nan ayanan. Haka nan su ma waɗanda suke masu saban Allah, a ranar za a bayyana musu wutar jahannama, za su ganta da rugugin cikinta. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira, wa idza ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'u hunalika subura. Idan ta hango su daga guri mai nisa, za su riƙa jin wato numfarfashinta da tafasarta da ƙarajinta. Wa idza ulqu minha makanan dayiqan, aka jefa su a cikin ta a wani guri mai kunci, muqarranina suna kulle, suna daddaure da junansu, da hunalika subura, a nan za su riƙa kirawa kansu halaka. Allah ce musu la tad'u al-yawma suburan wahidan wad'u suburan kathira. Yau kar ku kira halaka ɗaya ba, ku kira halaka da yawa. Kar ku kira ɗaya, ku kira da yawa. Su kirawo Allah cewa ya taimaka musu a fitar da su, ce ikhsa'u fiha wala tukallimun. Ku yi ku rufa mini baki, ku yi shiru, kada ku sake magana. A lokacin Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi fushi, fushin da bai taba irinsa ba. Lokacin za a halarto da azaba mai raɗaɗi, ayyukansu za su kewaye su ta ko'ina. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ranar kowa zai ga aikinsa. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mutanen kirki za su ga aljanna, za a kusanto musu da aljanna, za su kasance a cikin aljanna suna farin ciki, za a azurta su da kayan marmari. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha. Za su zauna a cikin gidan aljanna zama na har abada. Allah subhanahu wataala ya samu na ciki. Don haka ku ji tsoron wannan yini yana nan tafi a gabanku. Ku ji tsoron wannan rana da abubuwan da take kunsa da shi na ban tsoro. Rana ce da ba za ta fasa zuwa ba. Allah subhanahu wataala ka sa mu je a sa'a. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.